Masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Shirin Afirka Gari Ya Waye na yau Talata 25 ga watan Afrilu shekara ta 2024, wanda ta daidai da 15 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Shirin wanda kan tattauna akan wasu labaran da aka wayi gari da su da kuma yankin Afirka da kuma duniya baki ɗaya a wasu lokuta daban, wanda mukan gabatar muku da bako, sannan mukan yi sharhin jaridu a cikin wannan shirin namu, wanda a yau ni Yusuf Shehu da zan jagoran shirin tare da
Abubakar Ibrahim Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da safiya, da fatan mu gari lafiya, da fatan kuma ya bibiyar sa da kafa domin ganin yadda shirin zai kawo da farkon sa har ƙarshen sa.
To Malam Bakar, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya, ya gajiya?
Iyali, ya hanya?
Kai, alhamdulillah.
Wato mun dan waye gari da maganan tun daga jiya da yamma zaka ga ana maganan wato wasu gidajen man dan mun kai tsaye ba za mu iya cewa ko ƙarancin mai ne ba, tun da ba mu ji wani sanarwa a hukumance daga gwamnati ba, ko misali a ce daga ministan wato petroleum ko kuma wato shugaban hukumar tace mai na wato na kasa Mele Kyari. Amma dai abin da muka fahimta shine wasu gidajen mai da yamman nan, musamman a nan yankin birnin tarayya Abuja da sassa na ƙasar nan, an kukkulle su.
Kwarai kuwa.
To ba mu san abin me ya kawo haka ba, kila ko akwai wani bincike da kaɗan yi.
To wato hanya ta ma ta zuwa da yanzu ɗin nan, wato na ga wasu gidajen mai da dama ana ta dogayen layuka na motoci. Wasu gidajen man ba su ma buɗe ba, ana jira ne su buɗe a sha man. Kaga wannan ya nuna maka wato irin ƙarancin man da ake fama da shi. Ba ma buɗe gidan man ba, sun yi dogayen layuka suna jiran ma a buɗe.
To amma wato in ka lura, in ka ga wato ababen hawa sun yi layi a gidan mai ana jiran a buɗe, kaga ana da garanti akwai mai kenan a gidan.
kenan babu Eh, akwai alaman akwai mai a gidan. To kaga kenan suna jira za a buɗe.
To shi dai duka abin zaka ga idan abu ya faru sai a ɗauki laifi a ɗora ma shugabanni a lokacin da kila kuma wasu abubuwan ba laifinsu ba ne. Ya kamata a ce 'yan kasuwa da mahukunta ana tsaya tsayin daka domin wato Malam Bahaushe ya ce idan giya da giya na faɗa, ciyawa ne take shan wahala.
A ƙwarai kuwa.
So lalle yana da kyau musamman su masu harkan siyar da wato man nan a Najeriya su kalli halin da talaka suke ciki na kunci, na damuwa, na abubuwan da ya zo da bai su, don koya aka ci an dan samu canji, talakan nan dai, talakan nan dai shi ne ke shan wahala, kuma shi ne ke shan wahala.
Watan ka san ni abin da na dan duba ko na dan yi tunani, na dan yi hasashe a kai shine, ka san a makon da ya gabata an je ita kuma EFC, NNPC ta ba da sanarwa cewa an rage kuɗin lita na mai saboda yanayin kasuwa.
Saboda wato yanayin kamar da dala ta sauka sosai.
Yawwa, ta sauka. To kaga ya kamata a ce
Bayan nan kuma kaga hamshakin ɗin kasuwa na Aliko Dangote an ga har a karo na biyu wato ya rage kuɗin gas, wato diesel.
Diesel, eh, sosai kuwa. To kaga wannan wato ya
Lalle ni ma tun a kowanne nake suna cewa to kila 'yan kasuwa suna ganin kila ko za su dogara cewa sun sai kayan ne a lokacin da kafin dala ta sauka, suna kallon kuma gashi yanzu ta sauka, kila suna kallon faɗuwa, ko wannan dalilin ne yasa suke ɗaukar wannan matakin, dan ƙarancin shi kan sa kila wato buƙatar sai zaman tuwa yawa.
Watan ka san na farko, kamar da ya ce maka an ba da NNPC ta ba da sanarwa saboda yanayin kasuwa farashin lita ya ragu, amma idan ka duba gidajen man, suwaye ne da suwaye suka rage kuɗin litar?
Babu.
Wanda har yanzu ɗin nan in ba NNPC ba, wanda har yanzu ɗin nan babu wani gidan mai da zaka je ka ga ya mai da litansa 550 tun da aka ba da sanarwa. Kuma idan ka lura, tun ba da wancan sanarwan aka fara samun wannan ƙarancin man. Ma'ana wasu gidajen mai suka fara rufewa. Ba wai ba man ba man A'a, akwai man.
ba wai ba man bane.
Saboda an ce lita ya ragu, to bari su yi ta rufewa, bari su ta rufewa. Idan suka rufe, kaga zai zama man zai yi karanci saboda babu, ba a sayarwa.
Kuma yawan
Idan kuma yi karanci, kai da kake buƙatar mai, dole ka ko nawa ne zaka je ka sha.
Dole za ka je ka sha.
To wannan wani tugu ne da muka saba gani a Najeriya idan aka irin Ba sabon abu bane
Wanda kuma ba sabon abu bane. wannan. Mun za mu koma baya, ranar da aka ce an rantsar da sabon shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da ya ce a tare tallafi, bayan cewa cire tallafin da wasu 'yan awanni, an kalli yadda wasu manyan birane gaba ɗaya gidajen mai kawai suka maza lita. Kaga ba hukumance ne aka ce an ƙara To kaga 'yan kasuwa su ma akwai rawan da suke taka wajen taɓarɓarar da al'amura.
lokaci ɗaya.
Ai kusan
Muna amfani da wannan dama mana kira gare su ne cewar ita wannan dukiya da suke ke hannu suke sarrafa ba dabarar su ne, ba wayan su ba ne. Kamar yadda jiya ba kai ba ne, yau ne kai, to haka gobe za a wayi gari. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Ya kamata su yi koyi da shi wannan hamshakin ɗan kasuwa Aliko Dangote, wanda ya gina wannan wato matatan mai ƙasar shekara ɗaya, gashi kuma ya zo wani abun a yawa wanda har gwamnatin tarayya ma ta yaba mushi.
Ƙwarai kuwa. Yanzu ko da jiya da ya sake rage kuɗin diesel ɗin nan zuwa 940 matatan mansa ke saidawa su 'yan kasuwa. To amma kuma fa kar ka manta, a gidajen man fa da ake saidawa har yanzu ana sai da shi 1400.
Ba ta canza zani ba.
Kaga ba can gani ba, daga can an rage musu, amma su ba su rage ba.
Su ba su rage ba, wanda kuma hakan ba adalci ba.
Talakawa ba. Amma da yau zai ce ya ƙara ₦100, ina tabbatar maka a ranar za su canza su ƙara wannan ɗarin. Amma da ke aka ce an rage, haka za ka ga ta tafiya, sai su ce maka a tsohon sari ne. Wani yawa tsohon sarin ba ne, ko kuma ma su yi irin wannan abin da muka ga suke yi yanzu, a ta rufe gidajen mai, kuma akwai man, ba za a buɗe ba, a ta rufewa saboda man ya karanci. Kai kuma ka je ka saya, in na wancan ya kare a je a sha na wancan, kamar yadda sauran 'yan kasuwa suke yi. Mun sani ƙungiyoyin 'yan kasuwa suna yi, wasu, ba wai gaba ɗaya ba, wasu. Misali, za a zo ne a kawo kaya, ka san an ce idan kaya yayi yawa a kasuwa
ana samun
ana samun sauƙi, saboda kowa na son sai da kayan sa kar ya asara.
Bai kai asara ba, amma an yi karanci.
In ya karanci ko kaga zai tsada.
To kaga sai kila ma sai ka je guri 10 baka samu abin da kake so ba.
To sai a je a kawo kayan, ga sunan mota mota an kawo kayan, ba babu shi ba, amma ba za a bar ka sauke kayan ka ba sai na wani ya ƙare, sannan a ce to wani da wani ku sauke da ku.
Eh, ko kuma ku sauke.
Duk saboda me? Saboda kar a zo a kawo shi kasuwa a kasa, farashin sa ya faɗi.
Kwarai kuwa.
To saboda haka wannan an saba ganin shi a Najeriya.
To Abubakar, za mu ce Allah ya shi kyauta. Maudu'in na gaba shine cewar, Abubakar, satin da ya gabata ne an kalli yadda wato hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa wato ta bazama a neman tsohon gwamnan jihar wato Kogi, wato Yahaya Bello. An kalli yadda wato aka yi wani drama wanda a lokacin da ya ta hukumar EFCC a ta mikiya zuwa gidan shi kenan birnin tarayya Abuja, wanda an kalli yadda ta kulle hanyar da take sada gidan shi da wasu waɗanda suke wucewa gurin. An kalli yadda kuma wato dakaranta, jami'anta kenan, suka yi diren mikiya suna huci akan za su cafko shi. A daidai wannan gaba kwaɗan kawai sai aka kalli wato gwamna mai ci, wato Usman Ododo na jihar Kogi, ya zo da tawaga ya shiga cikin gidan shi wato na tsohon gwamna ya Bello kenan. A lokacin da ya ɗauko shi ya sa shi a mota ya kai ga wato ya fita da shi, wanda wasu shaidu sun ce har ma dan ji karan harbare a wannan guri. Sai dai abin da mu tabbatar ba, shin su waye suka yi harbin, jami'an shi ne suka yi harbin ko jami'an hukumar ta EFCC? To a duk da kai ni da kai dukan mu ba masana wato shari'a ba ne, amma masu fashi ne, wato muna kallon al'amuran yau da kullum kasancewa mu yan jarida. Wasu suna ganin wannan shine karan farko wanda za a ce hukumar ta EFCC tana neman wani, ta yi diren miki a garin shi, wani wanda yake da kariya ya zo amfani da wannan kariyan ya kuɓutar da wanda ake zargi da laifi. Wanda kuma cikin haka kwatsam sai ga shi ma tsohon ministan wato sufuri Hadi Sirika, shi ma wanda an ɗauki dogon lokaci ana ta ɗauki ba daɗi akan musamman abin da ya shafi a lokacin da suke da gwamnati ƙarƙashin ofis ɗin shi, kasancewar ministan wato kasancewar shi minista, an hangi lokacin da aka ba da sanarwar Najeriya ta je ta siyo wani jirgi daga ƙasar Dubai, wanda a lokacin aka gasa saukan jirgin a filin sauka da tashi da nan Nnamdi Azikiwe da ke nan birnin tarayya Abuja. A lokacin zan tuna yan jam'iyyar adawa suna ta magana kan cewar wannan fa jirgi ba mai lafiya ba ne, wannan fa jirgi dodorido ne, wannan fa jirgi kawai huhun ma'ahu ne. A lokacin da su kuma yan jam'iyyar APC suka fito suka ta nuna cewar ba haka ba ne, kawai suna so ne su nuna gazawar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari. Kwatsam kawai sai aka nemi wannan jirgi ya batan dabo. A yayin da ake kallon cewar to yaya za a yi Buharin da aka sani a mulkinsa ya kau da kai ɗin wannan abu na faruwa, sai kuma gashi shi wannan minista wato yanzu haka yana hannun ita hukumar EFCC. Ya ka kalli wancan badakalan na wato shi Yahaya Bello da kuma wannan na shi a tsohon minista Hadi Sirika?
To za ka iya kallon shi ta fuska biyu batun shi Yahaya Bello.
Idan ka duba yadda hukumar EFCC ta taso shi a gaba yanzu, ta yadda idan ya sake ya yi ido huɗu da hukumar EFCC, to tabbas za su kama shi. Na farko, ka duba tukun me yasa hukumar EFCC ta zafafa na cewa lalle lalle sai an cafko Yahaya Bello. Na farko, idan ka duba, shin shi kaɗai ne wanda ya irin wannan badakala a cikin jami'an gwamnati, ko na da ko na yanzu? Shin a cikin gwamnatin kanta na yanzu, nawa wanda ake ganin suna da bunu?
Amma me a fahimtanka akan zafa shi neman nasa a daidai kuma wannan gaba?
Ina zuwa ai. Nawa suke da bunu wanda ana ganin kuma an jawo su ma ana tafiya da su a cikin gwamnati? Sai gashi an zafafa ka'in da na'in ana buƙatan a cafke Yahaya Bello. Kaga wannan akwai alamar tambaya na farko. Ba wai ana Musa ya yi laifin ba ne, a'a, ko bai ba, a'a, ba wannan muke ba. Batun zafafa sai an kama shi
a kuma daidai wannan lokaci.
A kuma daidai wannan lokaci, akwai wani abu a ƙasa. Wa in ma akwai wani saɓani tsakaninsa da su fadan shugaban ƙasa.
Ko wasu.
Ko wasu a fadan shugaban ƙasa ko a sama ko a gwamnatin tarayya. Ka san al'ada ce ta gwamnatoci.
To amma ba ganin kila abin bai rasa nasaba da tirka-tirkan da ake cewar shi shugaban jami'ar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a mazaɓar shi ta Kano ko ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ko ta Ganduje, an hangi wasu tsirarun mutane sun dakatar da shi, a yayin da dama tsawon lokaci daga saukan Yahaya Bello aka ga hotunan sun yi mamaye babban birnin tarayya Abuja, aka yi na neman wannan kujerar Ganduje. Ba ka ganin abin kila ko bai rasa nasaba da haka?
Ai abun biyu ne. Bayan wannan, bari mu fara da shi wannan na Gandujan. Kamar yadda ka ce, bayan saukan Yahaya Bello, tun kan ya sauka dama ana jita-jitan cewa in Yahaya Bello ya sauka, kawai ana jira ne ya sauka, shi zai karɓi kujerar Ganduje. Wanda shi gwamna Ododo, wanda ake ganin yanzu yana kare Wanda yana kare shi Yahaya Bello, shi ne ma ya fito ya fara kare Yahaya Bello bayan ya sauka.
Usman Ododo.
Bayan an yi fito da wannan magana, an ga hotunansa da waye waye, shi ya fara kare Yahaya Bello.
Akan cewa ba haka ba ne.
Akan ce ba haka ba ne. Kaga kenan na farko, turjiyan da ake samu na farko wajen kama Yahaya Bello, akwai shi gwamna a ciki. Sannan wancan magana da Ganduje, eh, za a iya cewa yana da nasaba, akwai nasaba. Sannan nasaba ta biyu shine, kar ka manta Yahaya Bello ya tsaya takarar shugaban ƙasa da shi shugaban ƙasa da yake kai na yanzu, wanda kuma an ga yadda ta kaya da Emefiele, wanda shi ma ya nuna sha'awar sa tsaya takarar shugaban ƙasa, duk da cewa ba wani muna musa suna da laifi ba ne, amma a wannan ɓangare na a siyasance idan muka duba, kaga yadda ta kaya ko take kayawa. Shi ma Yahaya Bello ya tsaya takara. To kaga za a iya kallon waɗannan abubuwan a matsayin a cikinsu, wa imma dai dukansu biyu, wa imma kuma ɗaya daga ciki na daga cikin abun da yasa aka zafafa cewa sai an kama Yahaya Bello, duk da ba a musa cewa ya laifi ba. Idan ka duba shi shugaban EFCC Olukoyede ya ma fito ya bayyana cewa shi fa idan har ba a hukunta ko ba a gurfanar da Yahaya Bello gaban kuliya ba.
hukumar EFCC ba.
Eh, gaban kuliya ma, in ba a kama shi an hukunta shi ba, shi zai iya aje kujerarsa. Shin me yasa ya fito yi wannan magana?
To me fahimtar kai baka? Shin kana ganin din zai iya aiwatar da hakan?
Abu biyu ne. Na farko, kamar yadda muka ga ha yanzu an kasa kama Yahaya Bello, ya kasa kamuwa, akwai alamun cewa turjiyan da ake samu, shi kansa shugaban EFCC ya fahimci akwai masu bashi kariya, akwai waɗanda ba su son a kama Yahaya Bello.
Wanda kuma sun isa.
Wanda kuma sun isa, kuma sun isa sun hana shi kama shi. Shi yasa zai fito ya irin wannan magana, ce to shi fa zai yi aje kujerarsa. Don shugaban EFCC ya fito ya maka wannan magana, to akwai alamar tambaya na cewa shi ma abun da yake akwai masu hana
Har ma hangi gurin da Yahaya Bello ke cewar in shugaban hukumar EFCC ya isa, ya biyo shi ƙauyen su ya kama.
Dama ya samu ai, shi ne ai dama ya samu. To shi yasa shi ko da ya ga haka, ya fahimci haka, ya fahimci cewa akwai waɗanda ba sa so a kama shi, ya ce to shi zai iya ma ajiye kujerarsa idan har ya kasa kama shi. Ma'ana idan har aka hana shi kama Yahaya Bello, shine kawai magana. Idan har an hana ni kama Yahaya Bello, zan yi aje kujera. Shi ne fassarar magana.
Abubakar, ka tsaya duka ka kalla, Mutumin da aka ce kwanan nan ya ajiye kujerar lamba 1 a jiha, wanda shine shugaban harkan tsaro na abin da ya shafi jiha, don aka ce gwamna a jiha harkan tsaro tana hannunsa ne, sai kuma gashi a zuwa ce waɗannan abubuwa sun faru bayan ya ajiye gwamna. Shin ya kake kallon makomar sauran gwamnan da ke tafi? Kana ganin kamar shi kirarin da wato shugaban hukumar EFCC ya fito ya yi cewa in har ba a bayyanar da wato bai gurfana gaban kuliya ba, wato shi Yahaya Bello zai iya ajiye wannan mukamin nashi, baka ganin cewa nan gaba in har hakan ya tabbata ba hukunta shi ba ko ba a kama shi din ba, sauran gwamnoni su ma suna ganin kamar wata dama ne suka samu wanda yake za su ƙara miƙe ƙafa?
Ai mun ga waɗanda ma aka kama, aka kai kotu, aka kuma ɗaure su, aka tura su gidan yari, daga baya aka zo aka yafe musu, aka sake su.
To amma ya hukunta su.
Amma hukuncin ya aiki? Bai aiki ba. An ɗaure su tsawon shekaru wadda ko shekara ba su yi ba sun fito. Me yasa? Saboda me? Saboda suna tare da gwamnati. To idan baka tare da gwamnati ko akwai takun saƙa tsakaninka da gwamnati, to irin wannan zafafawa a cafke ka da yiwuwar ya faru a kanka. To shi yasa cikin biyu ne.
To ka yarda cewa ita hukumar EFCC karan farauta ne na gwamnati?
Idan A ba za mu ce karen farauta ba kai tsaye saboda zargi ne, amma idan muka duba bisa ga alamun abubuwan da suka ta faruwa a Najeriya kan yaƙi da cin hanci da rashawa, kan wasu da aka hukunta, da kan wasu da ake cewa an kama, da kan wasu da ake cewa an kwato kuɗaɗe, idan muka yi la'akari da irin waɗannan abubuwan da suka faru, za mu iya cewa eh, lallai akwai alaman cewa tana matsayin yar amshin shata na gwamnati a wasu lokuta. Saboda idan ka duba, ana hukunta wasu ne waɗanda ba sa tare da gwamnati, amma waɗanda suke tare da gwamnati ya kaji shiru, haja wasu ake a ba su mukami. To saboda haka wannan mutum kama Yahaya Bello cikin biyu ne, ko a samu nasarar kama shi ko kuma ya sha.
Kuma
Eh, ko ya sha.
To
Idan aka fi ƙarfin shugaban EFCC,
doka ta ba damar cewar gwamna mai ci na damar zai yi amfani da wannan kariya tashi ya ba wani mai laifi kariya?
ai Likoro, abun doka fa ta Najeriya doka ce mai kyau. Idan da a bi doka a Najeriya, komai babu matsala. Damuwar shine doka ce ba abinta.
Wasu na ganin to an ce ana zargin ka da abu kaza, an gayyace ka, to ka je mana.
Sai ka je ka kare kanka.
Aka kalli yadda aka yi na tsohon ministan jin kai Sadiya Umar Faruk da aka yi ta ɗauki ba daɗi, a ƙarshe misali ta bayyana a gaban ofishin EFCC, ta kuma su tambayoyi.
To. To ta je, eh mana. To shi To shi wannan din abun shi yasa nace maka mu koma ba, shi yasa nace maka akwai waɗanda ba su son ya shiga hannu. Shi ya janyo shi Olukoyede da ya fito ma wannan magana ce da shi ni zan yi aje mukamina. To saboda haka shi ce maka cikin biyu, ko a samu nasarar kama shi ko kuma ya sha. Idan gwamnatin tarayya ne take so a kama Yahaya Bello, ita kuma gwamnatin jiha tana ba shi kariya, to kaga dole ne an samu daidaito tsakanin sannan a samu kama Yahaya Bello. In ba a samu wani daidaiton ba, to ina tabbatar maka haka za a yi ta juyawa, haka za a yi ta dan waken zagaye akan Yahaya Bello.
Dan waken zagaye.
In dai yana koyi ko ba a sasanta kai bai zo ɗaya tsakanin ta gwamnatin tarayya a zargin da ake idan ita da ke son kama shi, kai bai zo ɗaya da gwamnatin jiha ba, to haka za a yi ta yi wani dan waken zagayen. Idan kuma aka shawo kan gwamna ya daina ba shi kariya, shikenan tab da ka je an kama shi rana guda.
To shugaban
Sai batun Hadi Sirika, na manta wai magana ba.
Na'am, tsohon minista kenan.
Tsohon minista. Batun dama Najeriya Air ne, wanda kowa ya san wannan labari. Najeriya Air. Kar ka manta an shafe shugaba Buhari ya alkawarin cewa za a dawo da martaban ko a farfado da wannan kamfanin jirage na Nigerian Air. Kar ka manta Nigerian Air lokacin da take da jirage, ƙasar Saudiya da kake gani ba su da jirgi ko ɗaya.
Ko ɗaya gyal.
Ko ɗaya a lokacin da Nigerian Air suke Nigerian Air su da jirage da komai, Saudiya ba su da jirgi ko ɗaya.
Yanzu ba.
To yanzu fa Najeriya ba ko ɗaya. Amma ka duba Saudiya. Me yasa? Cin hanci da rashawa da kuma hali na ko in kula da ake mamar shi a Najeriya. To shi Najeriya Air, Buhari ya alƙawari cewa zai farfaɗo da wannan kamfani. Aka shekara 1, 2, 3, 4, ya sake dawowa 1, 2, 3, 4, sai a shekaran ƙarshe, a shekaran ƙarshe ma ta ƙarshe ƙarshe. Kar ga manta ba an ware kuɗaɗe na yin wannan aiki. Ba a ji ɗuriyan wannan aiki ba, kullum ana cewa za a yi, za a yi, za a yi, sai dab shugaba Buhari zai sauka, kai Hadi Sirika ka fito kake cewa ai kusan an kammala ma.
Kawai ma jirgin Najeriya Air zai zo Abuja rana kaza. Kuma haka aka yi, sai ga Najeriya Air ya zo ya sauka, aka ɗauki hotuna, aka yi buɗe, gashi nan kowa gani shugaba Buhari ya je an buɗe, an ƙaddamar da Najeriya Air.
Na ce ma ya da lokacin sun fito sun ce dodorido ne.
To an ƙaddamar da Najeriya Air, saura a fara ganin jiragen Najeriya Air suna yawo a duniya.
yana yawo a sararin
Tun da ai guda ɗaya ake kawo na ƙaddamarwa ko? To kaga akwai alaman kenan akwai saura Za su taho su ta jigila a duniya gani Emirates, waye, ka gane?
wanda za su taho. kamar yadda ake suna hada-hada.
To sai ya zama da wannan jirgin da aka buɗe da shi, tun daga ranar da ya tashi ya tafi ba a sake ganin shi ba har yanzu.
Ke batan dabo.
Ya yi batan dabo, aka ta neman shi aka rasa, ba a sake yin ɗuriya ba. Kuma an ce an kammala wannan aiki, kaga wancan kudade sun bata, an gama wancan aikin da su. Sai daga baya batu yayi batu, zafi yayi zafi, da kansa ya fito yake cewa ai dama an kawo ne na samfur na gwaji kenan.
gwaji,
Duk shekara 8 da wannan biliyon kuɗin da aka ware duk a wannan samfurin wannan jirgi ne. Sai daga baya ma aka gane cewa aron jirgin Ethiopian Airlines aka yi, aka zo aka fenta mata fentin Nigeria Air, aka zo aka buɗe
a wannan lokaci.
Kuma aka nuna wa duniya. Yanzu wannan ba kaskanci bane ga Najeriya?
To amma kuma shugaban kasa je gurin, kana ganin shi ya ce amai dodorido kenan?
To ko cikin biyu ne, ko dodorido, ka san dama shi Buhari da me ake ce masa, an Da kau da kai.
kau da kai.
Kawai an ce masa kaza shi ya da kai shikenan.
ya da kai kawai akan
Kamar yadda aka san akwai alaka sosai mai ƙarfi tsakanin da Hadi Sirika.
Tunda sun fito daga jiha ɗaya.
Sun fito daga jiha ɗaya, kuma ba yau aka fara tafiya ba. To saboda haka aka zo aka buɗe, aka nuna wa duniya cewa Najeriya Air ta fara aiki. Amma daga nan aka gane cewa fenti aka zo aka yi, kuma fentin an je an goge shi, tunda ba mai fentin ma ba a ƙara ganin ta ba ko? Ma'ana an je an cire wancan fentin, dama aro aka yi.
Wato ba mai shi wanda aka kaddamar din ba kuma wanda ake sa ran za su
Babu su. To kaga an kunyata Najeriya, an zudda wa Najeriya mutunci a idan duniya, ba ma idan 'yan ƙasar ba. To saboda kaga wannan abun kunya ne da kuma duk kowane ɗan Najeriya zai yi farin ciki da kama wannan bawan Allah da aka yi domin a bincike shi me yasa aka yi haka, ina kuma aka koya da aka yi, ko kuma duk a samfur ɗin aka je aka kashe wancan kuɗaɗen.
To masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye ne ke zuwa muku tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV da ke nan birnin tare Abuja. Yanzu kuma za mu je wata rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai dora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo yanzu nan.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma shirin Afirka Gari ya Waye nake zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu je ga zagaye na gaba na cikin shirin namun, inda za mu tattauna tare da bakon mu. Kawai barka da dawowa.
To Malam Bakar, barkanmu da dawowa. To yanzu kuma masu kallon mu, wato bakon ya shigo wanda za mu tattauna wasu muhimman al'amura da shi a daidai wannan lokaci. Da fatan ka iso lafiya.
Ya muku barka da.
Sannan mu dai wato muna tare ne da wato da Bashir Garba Umar, a wato mai fashin baki kan al'amuran a yau da kullum. Malam Bashir, duba da cewar kana bibiyan al'amuran yau da kullum, an kalli yanda wasu lokuta a baya yanda dala ta ta hawa, ta ta hawa, ta ta hawa, har ma ta kai ga ta rufe kusan wato ta kai ga ta kai wani mizani a faɗi na ƙasa wanda ake ganin wasu al'amura sun dagule, musamman abin da ya shafi wato kayan masarufi da kuma wasu al'amura na bukatun yau da kullum. Sai kuma gashi dala 'yan kwanakin nan ta kai ga yanzu ta dawo wato kusan 1,000 da wasu wato 'yan ƙananan 'yan canji a samanta, wanda kuma sai gashi wasu na kallon cewar ga dala ta sauka, amma kuma kayan masarufi da bukatu na al'amuran yau da kullum ya kai ga ba sauka ba. Shin ina gizo ke saka akan wannan al'amura?
Wato akwai abubuwan da suke faruwa a bisa ɓangaren tattalin arziki wadda musamman ƙanana da matsakaitan masana'antu suke fuskanta a kan ita kanta dala din. Wasu masana suna zargin cewa babban bankin ƙasa wato CBN yana tallafawa dala ne domin ta tashi, ba wai a shi kansa tattalin arzikin ne yake tashin dalar ba, take saukowa kai yake karfafawa nairar. So a ganin su masana tattalin arzikin cewa ita kanta nairar ba wai da kanta take tashi ba a bisa ɓangaren tattalin arziki, kuma shi babban bankin, gwamnan babban banki ya musanta cewa haka. So abubuwan da suke faruwa shine mutane da yawa suna ta mamakin ya za a yi a ce naira ta ƙara ƙarfi kuma dala ta sauko, har yanzu a kasuwa sai ka je ka sayi abu kamar yadda za ka saya a watannin baya. To akwai abubuwan da suke faruwa. Wato na farko akwai shi kansa su 'yan kasuwa sun je sun so kaya a farashin wancan dalar, kuma ya kamata a ce sun sai da wannan kayan da suka so maimakon su dinga sai da shi a farashin ne yanzu da Ta faɗi.
bayan dalar ta riga ta faɗi.
So dole a yi musu wannan uzurin su ga cewa wannan kayan da suka so a wancan farashin sun yi ƙoƙari sun shigar da shi. Sannan kuma dole a za a dan ba da wani ɗan lokaci daga nan zuwa sati 2, sati 3 haka zuwa har zuwa wata ɗaya. So za dole ka ba su wannan uzurin. So na biyu kuma akwai shi kansa tattalin arzikin, akwai wasu matsaloli da yake fuskanta yanzu, kama irin na su tsaro, da akwai wasu wajaje wadda ba a yin noma yanzu sosai saboda matsalar tsaro. Su manoman ba sa iya zama, 'yan bindiga sun kore su. So don haka an samu matsala ta abinci. Kuma shi kansa a wannan cire tallafin man fetur din shi ma ya Janyo an samu wannan matsaloli saboda harkar sufuri. Yanzu misali daga Maiduguri za ka ɗauki kaya ka kai su Lagos domin ka sayar, za ka ga a su kansu masu dakon kayan suna complain cewa a wani lokaci za su yi kamar masu fasa. Yanzu ka ɗauko mota yanzu babba ta albasa, za ka ɗauko ta, suna magana za ka kashe wajen miliyan 2 kafin ka kai ta daga Maiduguri zuwa Lagos. Kuma a cikin wannan miliyan 2n za ka iya kashewa wajen miliyan 1.5 wajen sayan gas ɗin da za ka yi amfani da shi zuwa
kafin kayan ya isa.
Kafin kayan ya isa.
Na'am.
So kaga ka tashi da bai fi wasu 'yan kuɗaɗe ba, kuma za ka yi gyaran mota, za ka yi wasu abubuwa da yawa. So abubuwan da suna da dama waɗanda suka sa har yanzu farashin kayayyakin bai sauko ba.
So da dama za ka ga wato lokacin da dalan take wannan hauhawan tashin, a wani lokacin saboda rudani da al'umman ƙasa suka shiga, akwai lokutan da za ka akan dan samu kwana ɗaya, kwana biyu ko kusan sati ɗaya bata ƙara hawa ba, amma sai kai ga 'yan kasuwa daidai wannan gaban su kuma sai ka je shago da safe ka ji farashin shi daban, da rana ka ji farashin shi daban, da yamma. Wasu suke zargin suna ganin cewar kawai akwai wasu wato 'yan kasuwa wanda yake suna amfani da wannan dama, ko da ma dalan bata ƙara tashi ba, suna amfani da wannan gaban kawai don su ƙara wato su ƙara ma kaya ga kuɗi domin su ci gaba da azurta kansu. Shin ya kake kallon wannan abu?
Tabbas akwai wannan zargin, kuma ta tabbata a wasu ɓangarare cewa su 'yan kasuwan gaskiya su ma suna da matsaloli nasu. Suna ba sa so a ce an samu daidaito na farashin domin su cimma wata manufa tasu. Shi yasa mutane ba su yarda da su ba. Gaskiya yawanci kasuwanci a Najeriya akwai matsaloli, musamman na mutane na rashin yadda. Ko da abin ya sauko, su 'yan kasuwar wasu daga ciki suna ƙoƙarin su kawo matsala domin su cimma burinsu. So ya kamata a ce gwamnati ta shiga cikin wannan, tana duba yaya al'amura suke tafiya, domin kar a bar 'yan kasuwa suna tafiya kara zube, domin su 'yan ƙasa suna so a ce an samu sauyi. Ba zai a ce lokacin da kake sayan buhun shinkafa a dala tana 1,900, 700, kuma har yanzu wannan farashin yana nan ba. To ya kamata a ce an samu wani ɗan canji wadda mutane Tunda ta yi ƙasa, a samu canji wadda mutane za su gani a ƙasa.
Tunda dala ta yi ƙasa yanzu.
Amma kamar yadda ka ce ya kamata a samu canji, ta wace hanya kake ganin misali gwamnati ya kamata ta shiga wannan al'amari? Idan ka duba yadda abun yake tafiya, kusan za mu iya cewa kaso mafi yawa na tattalin arziki na Najeriya kasuwanci ke tafi da shi. Kuma ka ga matsalar da ake samu yau, aka ce kamar yadda ɗazu ka ce a yi musu uzuri, a yanzu dala ta sauka, wataƙila kayan da suka saya da wancan farashin dala ba su shigar da shi ba, ya kamata a musu, eh lalle ya kamata a musu uzuri. To amma idan ka duba su daga ɓangaren su, kamar yadda kai ma kai bayani, har yanzu misali da yau an ce an ƙara ko dala ta tashi, ya ji a ranan sun ƙara kuɗin kaya. Kaga su ma kenan ba su yi wa 'yan ƙasa adalci. To shin wannan abu da yake ƙiƙaƙa, ta wace hanya kake ganin gwamnati ya kamata ta shiga al'amarin ta tabbatar da cewa an samar da daidaito?
Na'am, akwai hanyoyin da ya kamata gwamnati ta shiga, musamman wajen tallafawa su kansu ƙananan masana'antu, wayanda su ne kamar ginshiƙin tattalin arziki na ƙasa. A cikin wannan rudanin da ake na cikin na tattalin arziki, a kwanakin baya Babban Bankin Najeriya ya ƙara kuɗin ruwa na bashin da ake bayarwa, wadda abu ake kira da Monetary Policy Committee suka zauna suka ƙara. Su kaga abin zai shafi wannan su ƙanana da matsakaitan masana'antu, kuma in ya shafe su zai shafi gaba ɗaya tattalin arzikin, saboda su ne kamar wani ginshiki na juya tattalin arzikin. To ya kamata a ce gwamnati a sami wani tsari wadda za a dinga tallafa musu, kuma a dinga duba yaya suke gudanar da al'amura, ba wai a dinga barin abin kara zube ba. Idan gwamnati ta shiga aka yi wani tsari wadda su a ƙanana da matsakaitan masana'antun za a samar musu tsari wadda za su bi Su dinga samun wasu hanyoyi na samun riba a sauƙaƙe ba tare da sun matsawa al'umma ba, to za a samu daidaito insha Allah na tunani.
Amma kamar misali, ko da yanzu ana ganin cewa kamar misali daga kamfani aka ce buhun siga ya sauka daga kaza zuwa kaza, amma sai kaga su ƙananan da kake batun a ce tallafa musu, sai kaga su kuma idan ka je siya, sai kaga wancan farashin a farashin da suke ta sayar maka, baicin su inda suke sayowa kuɗin ya sauka, amma su ba su sauke ba. Ya kake ganin za a shawo kan irin wannan al'amari?
Na'am. Eh, kamar yadda na faɗa, ita gwamnati ya kamata a ce an samu kamar price control.
Ma'ana daidaita farashi.
Daidaita farashi, domin a ga cewa ba wai ana barin mutane ko kasuwa ta yi a halinta ba. Duk lokacin da aka ce kasuwa ta yi halin nata, akwai matsala, saboda akwai matsalar cin hanci da rashawa, shine babban matsalar mu a Najeriya. Saboda shi cin hanci da rashawa, duk yadda ka tsara tattalin arziki, shi yake rusa shi. So idan aka ce an samu wani tsari na shi kansa price control din, yadda za a tsara yadda za a dinga
Wata hukuma za ta riƙa ba da jadawali.
Yawwa, jadawalin yadda za a dinga sai da abubuwa, za a samu sauƙi. So idan aka tsara wannan, aka zauna da 'yan kasuwa da ita gwamnati, ga yadda muke so ku dinga sai da kaza, ga yadda muke so ku tsara, so abin zai zo musu da sauƙi. Amma gaskiya gwamnati akwai ɗan sakaci ta wannan ɓangaren, an bar kasuwa ta yi halinta. Su kuma 'yan kasuwa gaskiya yanzu wasu daga ciki ba su da amana, sai yadda suka ga dama za su tsara. So dole a sami wani sanity a ciki, domin wani tsari mai kyau, domin su kansu al'umma su ga cewa gwamnati tana yin wani abu.
Wata babban matsala a Najeriya shine wato rashin bin doka, wadda ko da gwamnati ta sa doka ɗin, sai ka ga ba a binta. Sannan matsala ta biyu, rashin ɗaukan mataki ita kuma daga ɓangaren gwamnati. Ita ta sa dokan, ba a bi, kamar kuma ba za ta ɗauki mataki ba. Baka ganin misali ko an kawo irin wannan tsari na price control, za a iya misali watakila a yi banza da shi kawai dai an sa ne a doka akwai price control, amma ko da musu sun karya, watakila ko shafu da mai ne ko na kusa da gwamnati ne, sai ka ga ba a ɗauka irin wannan mataki a kansu.
Eh, kamar yadda na gaya ma ɗazu, shi kansa cin hanci da rashawa shi yake janyo irin wannan. Amma in gwamnati ta ɗauki mataki mai ƙwaƙƙwara, wadda misali yanzu in aka kafa doka aka ce wannan abu muna so mu sai da shi ₦200, ka je ka sayar ₦210 ko 205, sai a ce to idan ka je ka sayar da wannan abun sama da ₦200, ga tarar da za a yi ma, ko kuma a rufe ma shago, ko kuma a hana ka kawo kaya kasuwa, a yi ma wata tara wadda kai kanka idan ka ce za ka biya wannan tarar sai ta matsa ka da yawa, ko kuma a hana ka a fitowa kasuwa. So wayannan matakan idan aka bi su da 'yan kasuwan da ita gwamnatin, matsalolin da muke fuskanta yanzu yawanci su kansu 'yan kasuwar ƙungiyoyin da suke yi ba sa wani tasiri. Sai misali yanzu kai ba sa iya wani abu.
Wanda ba su iya ma
Yanzu misali kai kana cikin ƙungiya, yawanci kana da babban jari a kasuwa, yawanci sai kai ta abin da ka ga dama a cikin ƙungiya, ba wanda ya isa ya ce ma komai. So kuma ƙungiya dole ya kamata in kun yi ta ta kasuwa, dole a ce akwai Ƙarfin iko.
ƙarfin iko.
Yanzu misali kaga yanzu 'yan kasuwa yawanci ba sa yin, akwai abin da ake kira da cooperative society, tana da muhimmanci sosai, wadda an ita wannan cooperative society din an yi ta ne domin 'yan kasuwa a kare musu haƙƙi kuma su biya buƙatunsu. Kuma in wani tallafi zai zo daga gwamnati, ita gwamnati ta fi sanin abin nan ƙungiya fiye da mutum ɗaya. Yanzu misali in za a zo a raba bashi, a raba bashi a kasuwa, ba za a zo a ce a wane ka kawo sunanka a baka bashi, sai dai a ce ƙungiyar 'yan kasuwa kaza Yawa kuke da rijista da gwamnati, ku zo ku yi rijista a baku bashi.
Wanda take da rijista da gwamnati.
In ma yanzu kasuwa gwamnati ta gina, Za ta ce to za ta ba wa ƙungiyar 'yan kasuwa, su za su raba shaguna.
Wato babban fargaba da 'yan ƙasa suke a game da wato hawan farashi da kuma juyawan tattalin arziki shine cewar wasu suna ganin akwai farashin kayayyakin da yake a lokacin da dala take da ƙasa da 400, wanda yake cewar ƙila akwai abin da za ka iya samun shi a naira 50. Yanzu ya kai ga dala ta tashi har ya kai ga irin a ce naira 100 ko kuma 150. Ko kuma misali in ka koma shinkafa, wato za ka gana ci buhun ko ka same shi 30,000 ko kuma ƙasa da 40,000, sai ga shi har 80,000 ya kai ga ƙila wani gurin ma na ganin wato ya kai ga ya haura. Fargaba daga 'yan ƙasa shine cewar wasu na ganin ko da dalar nan ta dawo ƙasa da 500, abin ya riga ya zama al'ada, musamman ga 'yan kasuwanmu, saboda irin bayanin da ka ɗauko cewar ba wata hukuma da take bi ko ta ƙayyade farashi ko awaye gari ya ce to yau buhun masara ko buhun shinkafa ko buhun sukari a gwamnatance ga yanda yake, kuma gwamnati ga yanda take so a siyar. Sannan kuma akwai wasu dakare wanda za a riƙa tura su irin manyan kasuwannin wanda yake duk wanda ya kare doka, doka za ta hau kan shi. Shin ya kake kallon fargaban 'yan ƙasa akan ko da dala ta yi ƙasa ƙarke ba kila sauƙin fara za a samu ba fa zai yi wa koma asalin farashi ba ko kuma kusa da shi? Ya kake kallon wannan fargaba na 'yan ƙasa?
A tabbas masana sun, kamar yadda na faɗa ɗazu, sun yi zargin cewa shi kansa babban bankin ƙasa yana sa wasu kuɗaɗe ne, yana ɗebowa daga wani asusun gwamnati, yana tallafawa ita naira ɗin domin ta tashi. Kuma ana masana tattalin arziki suna ganin cewa wannan abu ne na wucin gadi.
Ba mai ɗorewa ne ba.
Wanda yawa ba mai ɗorewa ba ne.
Tunda ba da kanta ne take yunƙuri.
Tunda ba da kanta, ya kamata a ce shi kansa tattalin arzikin ne yake juyawa har zai sa ita a naira ta taso tafi ƙarfin dalar.
Yawa.
To a ba ma fata a ce dai abun bai ɗore ba, amma su masana tattalin arziki suna ganin in dai har gwamnati za ta dinga ɗebo kuɗi daga wancan asusun tana sawa a naira domin ta tashi, abu ne wadda ba zai ɗore ba. Domin shi kansa tattalin arzikin a Najeriya ya ta'allaka ne a kan man fetur, da kuma ita Najeriya ba ta yin mafi yawanci abubuwan da take amfani da su ba wai yin su take ba, shigowa da su take. So don haka tana amfani da dala ne domin ta shigo da kayayyaki cikin ƙasa. To mutane suna ganin cewa anya za a samu sauƙi kuwa? Eh, akwai sauƙi, muna fata insha Allah, amma dole sai gwamnati ta ƙara ba da himma, ta ƙara ba da azama domin tabbatar da cewa a harkar tsaro ta ƙarfafa, su kansu ƙananan masana'antun an tallafa musu sun taso, an rage shigowa da wasu abubuwa da yawa, harkar noma an shiga sosai da sosai, kuma wannan albashi na gwamnati, ma'aikata an tallafa musu, an ƙara musu albashi.
Azama.
So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai taimaka mutane su samu sauƙi, su ga cewa lalle za a samu sauƙin nan.
A ɗazu ka kawo maganan abin da ya shafi wato rashin tsaro da ke addaban wasu yankuna, musamman arewacin ƙasar nan, na waɗanda suke wato ya shafi wato manoma, shi ma ƙara taimakawa wajen taɓarɓarin tattalin arziki da kuma ƙarancin abinci a ƙasa. Sai ga shi kwanan nan ne a shugaban ƙasa ya jagoranci wani taro na abin da ya shafi harkan tsaro, tare da kuma mai ba shawara ɓangaren harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, wanda kuma a ƙarshe ko a zaman da aka yi na wannan taron da aka yi na nan birnin tarayya Abuja, an ji magana akan abin da ya shafi maganan wato 'yan sandan jihohi, wanda an ji ra'ayi daga ɓangarori masana da kuma su masu riƙe da madafun iko, wanda kuma kwatsam sai ga sanarwa daga shi wato inspector general na police, wato ya fito magana akan cewar har Najeriya har yanzu bata kai matakin da ike aka tabbatar da hankalinta wanda ake ganin cewar za a iya bata dama wato a ce jihohi sun mallaki a wato 'yan sandan jihohi ba. Kwatsam kuma sai ga wani tsohon sanata daga Kaduna yana cewar to a yanzu in aka ce an ba gwamnoni damar su tabbatar da 'yan sandan jihohi, wato an ƙara ba su wuƙa da ma dama kenan, wato abin da ya shafi zaɓe da abin da ya shafi wasu al'amura kawai za a koma ne wanda kake so ka raya, wanda kuma baka so ka kashe. Shin ya ka kalli wannan al'amari?
Eh, tabbas wasu masana sun yi magana akan cewa wannan 'yan sandan jihohin da za a yi za su taimaka domin samar da tsaro ga jihohi. Wadda ita in aka ce yanzu harkar tsaro iya gwamnatin tarayya ce za ta yi shi, gaskiya abin ya nema ta yawa. Kuma shi yasa wasu daga cikin jihohi suka kafa ƙungiyoyi na 'yan bijilanti, na 'yan sa kai, kuma suna taimako sosai.
'Yan sa kai.
Amma me yanzu in aka ce za a ɗauki makamai a bawa duk wa'annan a mai da su 'yan sandan jihohi, gaskiya akwai matsala.
Me matsalar?
Matsalar shine kamar yadda kai faɗa, su 'yan siyasa za su mai da harkar tsaro ta koma siyasa. So don haka in aka ce akwai tsaro a hannu yanzu ma aka ƙare, ballantana an ba su wuƙa da nama, an ba su makamai. So duk wanda suka ga dama za su ci mutuncinsa ne, kuma aka zo zaɓe za su yi amfani da wa'annan state police ɗin su yi abin da suka ga dama, su yi maguɗi, sai abin da suka yi, sai abin da suka ci. So za su yi amfani da wannan daman ne. Amma sai dai in ita gwamnatin tarayya za ta sa musu wani ƙa'idoji wadda ba a ce ba wai suna da gaba ɗaya control ne na harkar tsaron ba, sai dai a ba su wani ɓangare a ce da kaza da kaza da kaza muke so ku kare, amma kada ku shiga wani hurumi, wannan na gwamnatin tarayya ne. So in ba haka aka yi ba, to gaskiya akwai matsala. Amma ni a tunanina, a ra'ayina, a bar su a kan su dinga amfani da 'yan bijilanti din, su dinga taimaka musu, su ma gwamnatin tarayya ta shiga harkar 'yan bijilanti din, saboda shi harkar tsaro ba zai a ce a iya gwamnati ce za ta yi ba. Dole sai akwai su kansa al'umma din na gari, su suka san suwaye ɓata gari, su za su faɗi inda suke, kuma su suka san a lokacin da suke fitowa da lokacin da suke ɓuya da inda suke ɓuya, kuma 'ya'yan suwaye suke wannan abun. Dama ita tarbiyya dole a yi su 'yan gari su suka san suwaye masu tarbiyya, suwaye ba su da tarbiyya.
Amma ba ka ganin su 'yan bijilanti din ba su da wani amfani, tunda kwanan nan an yi gwamnan Nasarawa ya ba da umarnin cewar ya ruguje waɗannan ƙungiyoyin a sa kai? Kana ganin inda suna da amfani a ce har wani gona zai fito ya ruguje su?
Eh, tabbas akwai tsarukan da ake bi domin yin shi kansa yan bijilanti din. Ba zai a ce mutum ba mutumin kirki ba ne ka zo ka sashi harkar bijilanti, ka san cewa yana sata ko yana shaye-shaye, to za a yi amfani da shi domin kawo wani abu gurɓatacce cikin wannan abu. Do ba zai a ce da gaba ɗaya mutanen kirki za a ɗiba, dole a ɗebi wasu waɗanda su ma dai gurbin ne domin a samu damar a samo wani information, Yau wani bayani.
wani bayani.
So amma ba zai a ce a ɗebi gurbi da yawa a sa a ciki ba.
Babban kalubalen da ita wannan ƙungiya ta yan vigilante, wato ta yan sa kai, take fuskanta shine zaka ga yanzu abin ya koma ga kowane kabila, za ga yana ƙoƙarin ya ga ya ɗibi mutanen shi, kuma za ga wannan abin ana ganin kamar shi ma ƙara kawo rarrabuwan kawuna da kuma tasgaro na abin da ya shafi wato harkan tsaro a jiha ko kuma a yanki. Maimakon a ce in misali ana maganin yan bijilanti ko yan sa kai, ana maganin duk wata kabila da ke wannan yanki, yana da kyau a ce an samu wakilcin wato mutum ɗaiɗai ko kuma wani wakilci daga cikin wannan abun. Kana ganin wannan abun shi ma wani abu ne wanda yake zai kawo harkan tsaro tasgaro, ko kana ganin hakan abu ne daidai?
Tabbas a shi harkar tsaro, musamman na ƙungiya irin da vigilante, kaga harka ce ta al'umma. Kowanne yare, kowanne addini yana da haƙƙi a ciki. Yanzu misali bari in baka abin da ya faru a jihar Nasarawa. A kwanaki an yi kamar wannan ƙungiyar, kamar aka ce 'yan Fulani ne suka haɗu suka yi ƙungiyar. Yawwa, Ta Bello Bodejo.
Ta Bello Bodejo.
Aka zo aka yi ta, amma an zo dai an yi zama, daga baya kuma aka ce jami'an tsaro sun kama shi Bello Bodejo, kuma bisa wasu dalilai wadda su suka san shi. So amma ni a fahimta ta ina ganin kamar ita wannan ƙungiyar an yi ta ne kawai domin Fulani. Fulani sun fi yawa a ciki.
Kare muradun Fulani.
Yauwa, Fulani sun fi yawa a ciki, kuma a ƙa'idojin jami'an tsaro wasu daga ciki bai kamata a ce an
To amma kana ganin an buɗe, wato kana ganin a ce sun bai ƙirji kawai sun buɗe wannan kunya ba tare da izinin gwamna da kwamishinan wato 'yan sanda da wasu kuma hukumomi wanda suke wannan jiha wanda alhakin tsaro ke hannunsu ba?
Eh, tabbas jami'an tsaro suna wasu zargin cewa an yi ta ne ba bisa ka'ida ba. Shine yasa aka zo aka shi kama shi shugaban ƙungiyar Bello Bodejo. Amma shi ma ya fito ya bayyana dalilansa na yin hakan. Kuma lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, ni kaina na ga wakilan wasu daga ciki, sojoji da 'yan sanda sun je. Ban sani ba ya sanar da su manyan hukumomi ne kafin a yi wannan abun. Amma dai a wajen taron da na gansu. Amma su kasan harka ta tsaro, su kuma tsaro su suka fi sanin dalilin da ya sa suka yi wannan a rushe ƙungiyar da kuma shi kama shin. Amma shi dai ya ba da dalilansa na cikan cewa ana so a kawo wani tsari ne wadda za a kawo harkar, zai dawo da harkar tsaro ta inganta a jihar Nasarawan ta hanyar yin amfani da su Fulani, wadda ake tunanin akwai wasu daga ciki wadda suna kawo matsala. Ya ba da shawarar cewa ya kamata a yi wannan ƙungiyar, shine ma ya yi ta domin a kawo sauyi ɓangaren harkar tsaro a jihar Nasarawa.
To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ke kasancewa a yau tare da bakonmu Malam Bashir Garba Umar, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma duba da yanayin lokaci muna ganin a nan za mu dakata a wannan zango na farko domin mu shiga zango na biyu nan gaba kaɗan, wato na sharhin jaridu, don mu kawo muku sharhin jaridun da aka labarin da aka waye gari da su. Abakar.
To, masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya zo muku tare da da muke tare da bakonmu, muna godiya sosai. To yanzu kan bari mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu dawo da mu shiga sharhin jaridu, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitan ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku